Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 25. Sun ɗan daɗe da Umma kafin ya tashi ya fito. Hango su har yanzu suna nan. Ganin yadda Abdul ke zuba murmushi ne ya sanya Ziyad jin kamar ma ya je ya shaƙo wuyansa ya murɗe tsabar haushi da takaici. He seems so very happy with her. Ita kuma da yake so kuwa ce tana biye masa. Ya faɗa haka a cikin zuciyarsa, yana jin kamar ma ya tunkare su ya tarwatsa wannan gurin. But ba zai yi hakan ba, ko dan ajin da yake da shi kada ya zube. Hannaye ya zuba cikin aljihunsa kafin ya fara tafiya a hankali kamar wanda baya so. Kashi a ƙasa ya wani haɗa fuskarsa da rai, kai ka ce guna ya ci. Ganin ya kusa kawowa gurinsu ne ya sa shi yin wani slowing tafiyarsa, yana kuma kallon su ta gefen ido ta yadda ba za su gane hakan ba. Zuwa ya wuce su, sai dai ganin ya yi gaba, Dina kuma bata kula sa ba, ba ƙaramin sake bata masa rai hakan yayi ba. Tsayawa ya yana jin zuciyarsa na mugun tafarfasa, musamman dan ita ya taso tun daga inda yake dan ya samu sukuni a cikin zuciyarsa. But instead of hakan ma, sai ma wani ƙarin baƙin cikin da ya sake kwasa a kanta. Ganinta da wani daban is like ana sassoka masa wuƙa ne a cikin zuciyarsa. He can't help it, but ya yi tafiyarsa. Hakan ne kadai zai sanya a ransa jin natsuwa a ransa, don kuwa ba zai iya ganin ta da wani ba tana sakar masa tsadaddan murmushinta, wanda shi ya kamata a ce yana ganin hakan kullum, ba wani daban ba. Juyowa yana kallon su, yana kuma mamakin yanda suke, yana kuma mamakin what he looks like. There is nothing interesting about this guy. Why take ɓata lokacinta akan shi? Ya faɗa haka ne a zuciyarsa kafin kuma ya furzar da huci ya wuce ya shige motarsa. Tada ta yi tare da danna horn da ƙarfin, still idanunsa a kansu. But Dina yi ta yi kamar ma bata san da akwai mota a gurin gidan a cikin gidan ba. Kamar ma bata san da akwai mota a cikin gidan da ya dame su da ƙara ba. Steering ɗinsa ya nausa, ya ce, "Why is not she responding?" Buɗe gate ɗin da mai gadi ya ne ya sa shi jan motar a zazzafe ya fice daga cikin gidan a guje. Mota a duk da ya gani ne ya sanya shi slowing yana ƙare mata kallo. Ya tsira fuska ya ce, "The guy is a little bit rich, tunda yana iya hawa motar miliyan 12." Ya ƙara shi yana kuma tsuke fuskarsa kafin ya sake jan motar tasa a tsiyace yana harba ta akan kwalta. Cikin sauri take shirin, kasancewar ta yi latti yau ya sa kuma duk ta kasa ma samun ƙwaƙƙwaran sukuni. Ji take yi ma kamar ta tsuntsuwa ne ta ganta a cikin makarantar. Da sauri ta fito, kasancewa Umma ta fita wurin aiki, haka ma Jafar ya sanya ta rufo ƙofar daki tana baiwa mai gadi ajiyar kafin kuma ta fice. Tsaye ta a bakin kwalta din tana jira a daidaita, inda da ƙyar ta samu wani ya ɗauke ta. Zuwa ya sauke ta a school ɗin kafin ta biya sa tana saurin shigewa cikin makarantar, kasancewar bai shiga da ita a ciki ba. Zuwa ce ta tarar har ma an shiga musu an fara lectures, ga kuma 'ya'yan latti na a waje, da alama lectures ɗin baya karɓar masu latti. Ba tare da ta ɓata lokacinta ba ta nufi inda ta saba zama, babu kowa, ta zauna. Earphone ɗinta ta ciro a cikin jakarta tana sanyawa akan kunnen nata kafin ta ciro book ɗinta ta shiga bitar karatun da suka yi a baya. Ji ta sam karatun ma baya shiga cikin kwakwalwarta, don haka ajiye takardar ta tana folding hannayenta a kirjinta. Shiru ta tana kalle-kalle kafin kuma ta shiga rero waƙar cikin zazzakan muryarta. A'a, to kadda ya ce na ɗauki alkawarin da ba zan iya cikawa ba. Akwai wasu daga cikinku da suka ce ya kamata in rero waƙan nan da na ce ba zan yi ba, ba zan iya ta ba ma. To na kuma ce masa zan yi ta, zan yi wata a gaba, amma kuma yanzu ga ta, tsakani da Allah ban iya rera waƙa, amma kalmomin Turanci ne zan kuma faɗe su, duk da na san ba kowa zai yi interest a kansu ba, amma wasu daga cikin ku za su so su. A inda take cewa, "I have been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, Spider-Man control and Batman with his feats. And clearly I don't see myself off that list. But she said, where do you wanna go? How much you wanna risk? I'm not.
I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Turu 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 turu. "Wow, bravo," aka faɗa sai kunnanta. Da sauri ta ɗago tana cire headphone ɗin kanta tare da bin sa da kallo. Zama ya yi kusa da ita, nan ta yi saurin matsawa gefe. Kallon ta ya kafin kuma ya ɗan taɓa baki shi ma yana kau da kansa da kallon nata. Ta ce, "You are late today, why?" Shiru ta pretending tana kuma duba takardar hannunta. Kallon ta ya jin taƙi kula sam. Hannu ya sa ya karɓi takardar hannun nata ya shiga dubawa. Taɓa baki ya ce, "This topic sai yanzu kuke yin sa? I have done it in my secondary school, but ku how comes ma sai yanzu kuke yin sa?" "Strange," ya faɗa yana still idanunsa a cikin takardar. Bata kula sa ba, sai ma wayar ta da ta ciro ta hau daddannawa ba tare da ta bi ta kansa ba. Kallon ta ya ta gefen ido, bai ce komai ba, sai ma mai da dubansa da ya cikin takardar yana kallo. "She is trying to show me attitude," ya faɗa a ransa yana kallonta da gefen ido. Rufe takardar ya kawai ya zauna tare da crossing legs ɗinsa yana neman ta hanyar da zai ja ta da wani hiran. Oh yeah, tell me, ke mawaƙiya ce? You have a sweet voice. Bata ɗago ta kalle sa ba, sai kawai ma kawai da ta girgiza masa alamun a'a. She should at least fake a smile or her face ko da ba ta so. I can't believe ta zage tana yin wancan tiny thing din. Murmushi but ta ki sakar min fuska, ya faɗa a ransa yana kallon ta. Dagowa ce ta kalle sa, nan yayi sauran sakar mata murmushi kafin kuma ta sake sadda kai ƙasa tana ci gaba da danne dannanta. Oh God, did she just ignore my beautiful smile? Takardar da ta ɗauka ta shiga buɗewa tana kuma bi a hankali. Buɗe jakarta ta ciro farar glass tare da sanyawa a idanunta tana ci gaba da duba takardar hannun nata. Duk abin nan da take bata ɗago ta kalle sa ba, sai shi da ya zama kamar soko yana ta binta da kallo. A haka suke zaune, babu wanda ya ci da wani uffan a cikin su har lokacin second period lecture ɗinta yayi. Tattara komai ta sanya a jaka kafin ta miƙe tana rataye da jakarta a kafaɗa. Kafar uniform ɗinta da ta ɗanyi ƙura ta sunkuya ta goge shi da handkerchief ɗinta kafin ta jefa shi cikin jaka ta fara tafiya. Sai da ta ɗanyi nisa kaɗan kafin ya ɗauke idanunsa daga ya zuba mata akan Coca-Cola shape ɗinta yana mai mara mata baya. Har cikin class ɗin ya biyo ta, ta samu guri ta zauna, shi ma ya zauna. Nan kuma hankalin 'yan class ɗin gabaki ɗaya dawo kansu. Babu abin da kake ji sai maganar mutane ƙasa-ƙasa, da ka ji ka san kowa tofa albarkacin bakinsa yake. Shi kuwa ko kaɗan ma bai damu da kallon da 'yan mata da samarin class ɗin ke bin sa da shi ba, sai ma sake tsuke fuska da yake yi yana kuma basarwa. Ita kuwa Dina ba ƙaramin mamakin sa ba ne ya kama ta, ganin sai binta yake yi kamar wani jela ko wani bodyguard ɗinta. A hakan lecturer ɗinsu ya shigo, nan duk suka mai da dubansu tare da tattara dukkan natsuwarsu zuwa kansa. Haka ma Dina hankalinta ta maida kan lecturer ɗin in bata sake kallon Zidan da ke zaune gefenta ba. Lecturer hango farin mutum mai siffar Larabawa da ya yi ba ƙaramin mamaki ne kama sa ba. Takowa ya zuwa kansu tare da tsayawa yana ƙure masa kallo ta ƙasan glass ɗinsa. Babban mutum ne. Zidan kuwa irin wani irin basarwa ya yana sake tsuke fuskarsa tare da cin guna. Buɗe baki lecturer ɗin yayi zai magana, nan Dina ta yi saurin cewa, "I'm so sorry sir, he is just my guard. Baya taɓa samun sukuni in dai baya aiwatar da abin da mahaifina ya sanya shi na lura da ni kullum. He is just doing his job." "Bodyguard kuma har cikin class?" cewar lecturer ɗin yana kuma kallonta. "Ka yi haƙuri sir, na san an karya doka, but na yi da shi to let me be, but he just don't want to listen. Zan yi ƙoƙarin naga na shawo kansa yanzu ya fita. I'm sorry." Kai lecturer ɗin ya jinjina, nan ta kalli Zidan ɗin ta ce, "Afiyat, don Allah ka tafi, ni ba yarinyar ka bace yanzu. Zan iya kula, ni ba yarinya bace yanzu. Zan iya kula da kaina, an na san kai ma ba za ka rasa wasu abubuwan yi ba. Just excuse us please," ta faɗa tana kallon shi.
Tun da Dina ta kira sa da bodyguard ɗinta, ya kafe ƙaramin bakinta da ke motsi da idanunsa, sai he was just lost a duniyar tunanin kallonta. Babu kuma abin da ya sake rikita masa lissafi sai sunan da ta kira sa da shi, Abiyat. Ya maimaita hakan a zuciyarsa. "Yes, sure, I will be waiting for you outside," ya faɗa bayan ya miƙe tsaye tare da gyara zaman coat ɗin jikin shi. Ficewa ya daga class ɗin, inda idanu da yawa suka bisa da kallo, especially ladies ɗin class ɗin. Kankace miye kuma class ɗin ya ɗan ɗau hayaniya. Maganar lecturer ɗin ne ya sanya kowa saita natsuwarsa. Ajiyar zuciya Dina ta sauke tana mai da dubanta akan board. Karfe 12 na rana suka fito, don haka masallaci kawai ta nufa, ta tare dan ta tare a can sai da ta yi sallah azahar kafin ta fito ta nufi cafeteria don sayan abinci. Donut guda biyu ta saya, sai ruwa da kuma malt, kafin ta dawo inda ta saba zama ta zauna. Bata iya cinye donut ɗin duka biyu ba, don haka mai da sauran ta cikin jakarta kafin ta tashi ta koma class. Suna cikin lectures ne ta ji mararta ta fara murɗa mata sosai. Kafin kuma ta wani yunkurin, ta fara jin alamun damshi a ƙasanta, da alamun dai jinin ya riga ciwon mara zuwa. "Oh no, what is happening to me?" ta faɗa tana matsa cinyoyinta tana kuma gyara zamanta. Shal ta mance da cewa yau ne za ta ga bakon watanta. Sosai marar tata ta shiga murɗa mata, gashi sam idan ya zo baya yi mata da wasa, ba ƙaramar azaba take ci ba. Sosai ta shiga tashin hankali, don kuwa already ta san farin kayan jikinta ya ɓaci ne, gashi kuma bata zo da wata after dress ɗin da take ɗaurawa a kai ba. Ta san yau ta ta ƙare a cikin school ɗin nan. Da kallo kawai take bin yan class ɗin da kallo, tana kuma rintsa idanunta. Kifa kanta ta akan bench ɗin da take zaune tana mai da numfashin wahala. A haka har aka gama musu lecture ɗin, Dina ba ta cikin hayyacinta. Tsoro da rashin mafita ne suka haɗu mata da ciwon mara mai tsanani. Da kallo ta fara bin 'yan class ɗin da suka fara fita, babu wanda ya bi ta kanta. Riƙo rigar wata ta yi ta baya tana kallon ta. Jiyowa yarinyar ta tana kallon fuskar Dina da ya gama zama very pale, kamar mara lafiya. Sun kuyo da kai yarinyar ta yi, Dina ta yi mata maganar. Idanu yarinyar ta zaro tana kallon Dina kafin ta kira sauran ƙawayenta ta faɗa masa abin da ke faruwa. "Wayo Allah, mu kuwa ba a hostel muke ba, gashi bamu da wani rigar karewa da sai mu kuma bata," cewar ɗaya daga cikin su. "'Yan cikin hostel ɗin ma duk sun tafi fa, da sai mu bi su mu karɓa mata abin karewai ka faɗin ɗaya daga cikinsu. "A'a, tsaya ta zauna, ke Rahila ki zauna tare da ita, mu kuwa za mu je hostel mu taho mata da wani sabon kayan ta canza." Hakan kuwa aka wacce aka kira da Rahila din ce ta zauna tare da Dina kafin kuma sauran biyu su fice daga cikin class ɗin. Tsaye yake ya ga fitowarta daga cikin class ɗin, sai dai har 'yan ciki duka suka fito bai ga fitowar Dina ba. "Why is not she out yet?" ya faɗa a ransa yana kuma kallon fuskar ƙofar class ɗin. Tsayuwar 10 minutes ya ƙara, sai dai har yanzu bai ga ta fito ba. Haka ya sanya shi yanke shawarar duba cikin class ɗin. A hankali ya fara takuwa gaban class yana kaɗa key ɗin motar hannunsa. Hango 'yan mata biyu yayi a ciki, ɗaya a zaune, ɗaya kuma kan ta kwance akan desk. Ƙarasuwa bakin class ɗin yayi tare da yin knocking ɗin door ɗin. Ɗaya ce ta ɗago ta kalle sa kafin ta sauran kallon Dina ɗin ta ce, "Ga bodyguard ɗinki ya biyo sawunki." Da sauri Dina ta ɗago da kanta suka haɗa idanu. "Madina," ya furta a hankali yana ƙaraso cikin class ɗin. Ɗagowa ta yi tana gyara zamanta tare da sunkuyar da kanta ƙasa. "Hey, I have been waiting for you since. What are you still doing here?" Goge gumin fuskarta ta yi ta ce, "Nothing. Alright, shall we?" Kallon yarinya kusa da ita ta yi tana mai da kanta kan bencin tare da rinsa idanunta. "Madina, is she okay?" "No, ba ta jin daɗi ne, but I think you should get going. Za ta same ka a gida." "What?" ya faɗa yana durƙusawa kusa da ita. "What is wrong with her?" ya faɗa. Ɗagowa ce ta ce, "I'm fine. Ka tafi kawai, I will be alright." "Have you lost your mind? Baki da lafiya and you expect me to leave you here alone? I'm not alone. Baka gama akwai friend ina bane? They will be back soon," ta faɗa tana runtse idanunta tare da riƙe cikinta lokacin da ya sake murɗa mata.
Madina?" ya faɗa cikin wani tashin hankali. Hawayen ƙawayen yarinyar nan suka dawo da jaka a hannunsu. Nan duk suka tsaya kallon Zidan suna kuma ƙarasowa. "Gashi mun kawo mata kaya ta canza," cewar ɗaya. Ɗagowa Dina ɗin ta yi, ta kuma kalle su kafin kuma ta kalli Zidan ɗin ta ce, "Ka fita waje please, zan fito yanzu." Kallon ta yake kafin ya ce, "No, I'm not going anywhere. Ki faɗa min me ke damun ki. Just get out please," ta faɗa cikin ƙosawa. Cikin idanunta yake kallonta. Nan kuma ta yi sauran kau da idanunta. "Are you on your period?" Ta juyo ya faɗa hakan ne. Da sauri duk ƙawayen suka kalle su kafin su kalli juna suna ware idanunsu. Dina kuwa wani irin kunya ne ta ji ya yi mata rumfa. She can't believe me ya sanya Balaraban nan ba shi da kunya ko kaɗan. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.